Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa kashi na 12. Jijiyar kai Hajiya Suwaiba ta yi, ta ce in dai sati ɗaya ne na baki yaya Hadiza, kada ki bani kunya. Ni dai burina ya cika ya fiye min komai gidan duniyan nan. Sun kuita murya yaya Hadiza ta yi sannan ta yi da kanta ƙasa. Ta ce, ai ku Hajiya, in dai ina rayuwa a doron ƙasa ya zama kamar dole burinki sai ya cika. Zan tafi ko bangon duniya ne don cika miki burinki. Cikon burinki ai shine namu. Idan burinki ya cika, ni ma nawa ya cika. Duk wani abin da kika ga ina yin sa a gidan duniya dan ke da ƴaƴanki nake yin sa. Haba Hajiya, ai ki kwantar da hankalinki. Haba haba. Ai inda ina rayu burinki zai cika. Nan ta fara wa Hajiya Suwaiba daɗin baki domin samun shiga wajenta. Ai kuwa Hajiya Suwaiba ta ji daɗi. Ta ce to yanzu ki ƙarasa cikin durowar can, ki ɗebi abin da yake ci, zuwa gobe zan yi miki aiki. Ni dai abin da nake so da ke shine kada ki zauna ta ko ina. Shiga zaki. Ya Hadiza ta ce, ai kuwa Hajiya wannan ya zama dole, babu zama. Haka suka yi sallama. Da sauri suna mai wuce falo ɗin, kar mummy ta gan shi yana son ɗaka ma wani ɓarawo. Kafin ya isa ƙofa ya tsinkaye muryar mummy tana faɗin, ina za ka je? Mummy da ke ƙofar ɗaki ta jefo masa tambaya. Tsayawa ya cak sannan ya juyo ya kalli mummy cikin son waskewa ya ce, zan je wajen Najib ne yanzu zan dawo. Dawo ka zauna za mu yi magana, mummy ta faɗa haɗe da ƙarasawa kujera ta zauna. Ƙarasawa ya zauna sai da mummy ta ɗan ɗauki lokaci sannan ta ce, Sadam, menene ke damunka? I smell something fishy. Akwai damuwa a tattare da kai, maza faɗa min damuwarka. Ɗan murmushin da bai kai zuci ba ya ce, babu komai momi, ni babu abin da yake damuna. Wani abin ne ya faru? Momi ta tsaya tana ƙare masa kallo, daga inda yake magana za ka gane cewa bai da gaskiya. Momi ta ce, Sadam, kada ka mai da ni ƙaramar yarinya. Ni fa mahaifiyarka ce. Kada ka ce za ka yi min wayo. Wayo kuma momi? To akan me zan yi miki wayo? Ni fa ɗanki ne. Ke yadda da ni da gaske nake yi, babu komai. Idan da wani abu ke zan fara zuwa na faɗawa. Kin san ban da wanda ya wuce ki, kin sani momi. Dafa ka faɗa ta ya ce, to me yasa zan ɓoye miki damuwa ta ma? Ke fa mahaifiyata ce, ki kwantar da hankalinki. Miƙewa ya ce, momi dare zai yi, bari na je yanzu zan dawo, ba zan daɗe ba. Yana gama faɗin haka ya waje da sauri. Da kallon momi ta bi shi, amma san bata yarda da abin da yake faɗa ba, saboda jikinta yana bada cewa yana tare da damuwa, don ga baki ɗaya kwanakin nan ya canja. Miƙewa dai tana faɗin, komai dai menene idan ta yi tsami zan ji. Wajen sama masa da meji, bai daɗe bai dawo saboda ya ga idon momi yana kansa, za ta sanya ido daga lokacin dawowarsa. Bayan ya dawo ya kira ta a waya, a nan suka ƙarasa hirar tasu. Baba yana zaune bayan isha'i ya dawo suna ɗan tattaunawa da mama. Sallama suka ji daga zauren gida. Baba ya ce, muryawa nake ji kamar ta yaya Zakari. Mama ta ce, anya ko baban Hafsa, yaya Zakari a wannan lokacin? Ko dai murya ce ta yi kama? Sake yin sallamar da aka yi ne mama ta ce, to ni ma dai yanzu kamar hakan da ji. Ka duba mana. Miƙewa baba ya amsa sallamar da wa alaika salam ya fita waje domin ganin mai sallamar. Da fara'a baba ya ƙarasa wajen yana faɗin, a'a, yayi Zakari, kai ne a gidan namu? Ai da ka yi min aiki sai na zo ba sai ka zo ba. Da fara'a yayi Zakari ya ce, zuwan ne ai ya gama shi ya saka ka gani. Ni din ne ya kamata in zo ba kai ba. Baba ya ce, to Allah ya sa dai lafiya yaya. Yayi Zakari ya ce, a lafiya ce ta kawo ni wallahi. A ɗan ɗimbin alkhairi. Baba ya ce, to alhamdulillah madalla abu yayi kyau. Gaisawa suka yi, baba ya tambayi ya iyali. Yayi Zakari ya ce suna da lafiya. To madalla haka ake so ai, baba ya amsa. Miƙewa baba ya ce, bari na shiga cikin da ɗauko tabarma. Yana faɗin haka ya sanya kansa ya shiga ciki. A ƙanƙanin lokaci ya dawo hannunsa riƙe da tabarma. Shimfiɗawa ya ce, yayi bismillah, suka zauna. Yayi Zakari ya ce, to alkhairi ke tafe da ni Hamisu. Yaro ne dan wajena Ismaila ya hango abin da mu ba mu hango ba. Ka san ana faɗin abin da babba ya hango yaro ko ya hauri mi ba zai hango ba. Amma wannan karan zancen ba haka yake ba. Wannan karan yaron shine ya hangi abin da mu manya ba mu gani ba. Cikin rashin fahimta inda maganar yayi Zakari ta dosa, baba ya ce, kamar me kenan babban yaya? Shigo Halima sauran hannun ta ɗauke da ruwa a kwaf na silba ya saka suka yi shiru. Amsa sallamar da suka yi ta isa ta ajiye ruwan haɗe da gaida yayi Zakari. Amsawa ya cikin fara'a. Sai bayan ta tafi sannan yayi Zakari ya ce, to Ismaila da ya zo min da wani zance. To shine na zauna da kyau ne tunani, sai na ga zancensa yana kan hanya. Yaro yayi kyan kai. Shiru baba yana sauraron sa, yayi Zakari ya ci gaba da faɗin. Wato shi Ismaila ya ga yar wajenka. Babban mai sunan mama kenan ko?
Baba ya ce, "Sawwama kenan?" Yayi Zakari ya ce, "Eh, ita ce ina ga babbar da ya ce min. Ranar da ya zo ya ganta, ya yi ba da hankalinta sosai. Sannan ya shaida min cewa yana son ta zai aure ta." Gaban baba ya faɗi dam jin zancen ɗan uwan nasa. Yayi Zakari ya ci gaba da faɗin, "To shine nace bari na same ka don wannan abin farin ciki ne sosai. Zumunci mai ƙarfi ne zai ƙara gudduwa a tsakani. Dama na ce masa to ba za a yi abu kai tsaye ba. Zan same ka kai mahaifin yarinya in faɗa maka. Sannan kuma ka je ka yi shawara da mahaifin yarinya da kuma ita kanta yarinya ka ji ta bakin su. Idan babu wani tsaye sai a yi magana tun da wuri. A yi abu cikin kwanciyar hankali. Tunda na san ko da ka same su to ai abu ba zai gagara ba. Dan su ma za su yi murna amma a dai same su din." Baba kansa yana ƙasa da kyar iya ɗagowa ya ɓoye damuwarsa ya ce, "To shikenan yaya. Insha Allah zan same su mu yi magana. Yanda muka yi zan sanar da kai. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." Yayi Zakariya amsa da amin. Miƙewa yana faɗin, "To, ni bari na wuce. Yanda kuka yi sai ka sanar da ni din." Baba ya ce, "Har tafiya yaya, ba ku gaisa da mutanen gidan ba? Gashi kuma ko ruwa baka sha ba." Yayi Zakariya ce, "Alhamdulillah, na gode. Ina gama cin abinci na taho, ka gaida min da iyalan." Baba ya ce, "To za ta ji." Miƙewa ya raka shi har waje da ɗan nisa kafin nan ya dawo. Jiki ya sanye baba ya shiga gida. Zama ya gaba ki ɗaya kamar da ruwa ya cinye shi. Mama ta kalli baba cikin kulawa ta ce, "Baban Sawwama, wani abin ne ya faru?" Girgiza kai baba ya ce, "Ummi, bai faru ba, amma yana gab da faruwa. Saboda zancen da ya Zakari ya zo min da shi yau, ya yi matuƙar girgiza ni. Na rasa a wani ma'auni zan ajiye zancen." Mama ta matso kusa da shi ta ce, "Me ya zo maka da shi kuma?" Shiru baba ya kasa cewa komai, ya kasa da kansa. Mama wacce iya tunaninta ya tsaya iya abin da ta fahimta, ta ce, "Baban Sawwama, har in dai a kaina ne, kada ka sanya ranka a damuwa. Na san zancen bai wuce a ce ka ƙara aure ba, domin samun ɗa namiji da zai gaje ka ya kula da kai ba. Idan ta ni ne kada ka ji damuwa, domin ba hana ka zan yi ba." Girgiza kai baba ya ce, "Da wannan ne zai fi min sauƙi ummi. Domin ina da damar da zan ce ko a'a, wannan kaina kaɗai ya shafa ba ‘'ya'yana ba. Zan iya ɗaukar kowane irin lamari da zafinsa a kaina, amma ba akan ‘'ya'yana ba." Mama wacce kanta ya gama kullewa ta ce, "Ban gane me kake nufi ba, baban Sawwama." Baba ya ce, "Wai dan wajensa Ismaila yake son auren Sawwama." Dafa ƙirji mama ta ce, "Auren Sawwama kuma?" Baba ya ce, "Haka dai ya ce. Kin gani na farko ba zan iya bashi auren Sawwama ba saboda dalilai biyu. Na biyu, rashin bashi auren Sawwama zai taɓa zumuncin mu. Abu na farko da zai sa ba zan bashi auren Sawwama ba shine dalilin wannan abu da ya faru da ita. Idan ɗansa ya aure ta dole zai san faruwa haka. Zai ɗauki mamana da wata manufa, ya dinga yi mata mummunan kallo. Ba fata ake yi ba, ba lallai iya ci gaba da zama da ita ba. Kuma ba zai yi mu gaya musu yanzu ba, saboda faruwar abu sama da shekaru 3 a ce ba mu sanar da dangi ba sai da aka zo neman aurenta. Za su iya mamana wani mummunan fasara. Ni kuma ba zan so haka ba. Yayin da ba zan so abin da zai taɓa zuciyar mamana ko yaya yake ba. Sannan daga ƙarshe za su iya cewa sun fasa auren yayin da suka ji wannan labarin. Kuma ba lallai dan suna ƴan uwanmu a ce sun rafa mana asiri ba. Abu na biyu da zai sa ba zan bashi auren ta ba shine ina son abin da mamana take so. Mamana tana son wannan yaro Sadam. Dan kyautata wa ɗan ƴan uwana da su kansu ƴan uwana, ba zan iya tauye wa ƴata haƙƙinta ba. Ya zama na bar ta ko oho, su kuma na biya musu buƙata ba na shiga rayuwarta, na fifita farin cikinsa akan nata. Ba zan iya ba. Ba zan iya yanda wasu iyayen suke su fifita farin cikin ɗan ɗan uwansu akan na ƴaƴansu ba. Shi ne ya ganta ya ce yana so. Kin ga idan na bashi aurenta, shi na cika masa buri, na faranta masa, na bashi abin da yake so. Yayin da na bakanta wa ƴata na raba ta da abin da take so. Kin ga haka babban shiga haƙƙi ne. Wannan yaro Sadam yayi ɗawainiya da Sawwama, yayi ƙoƙari. Ya nema mata ilimi na arabu da na boko. Sutura idan na samu ina yi mata daidai gwargwado, amma kafin na yi mata ɗaya ya yi mata uku. Yana son Sawwama sosai. Kina ganin idan na bashi aure na bawa ɗan ɗan uwana, mai sunan mu zai dawo? Maciya amana, mama ta bashi amsa, ita ma jikinta yayi sanyi. Baba ya ce, bayan cin amana har da butulci. Don haka zuwa gobe idan ya zo da kaina zan same shi mu yi magana da shi. Ya sanarwa iyayensa su zo a yi magana. Tunda aka fara haka gara a ya wuce mana kawai. Duk wani tsegumi da gutsar tsoma ya ƙare. Yan uwana kuma na san yadda zan yi da su. Sannan dan Allah, wannan zancen daga ni sai ke. Ba na son mama na ta san da wannan zancen, saboda na san halinta da san faranta mana. Za ta iya sadaukar da farin cikinta a kanmu. Mama ta ce, insha Allah babu wanda zai ji wannan zance. Baba ya ce, to Allah ya sa. Baba ranar bacci barawo kawai ya ɗauke shi, ya tsaya na tunanin yadda zai bullo al'amarin. Zaune da Bila take a gaban mai martaba, kanta yana ƙasa, cikin ladabi take gaida mai martaba.
Amsa mai martaba ya cikin nuna kulawa ya ce, "Nabila, ya kuke da mijin naki?" A kunyace Nabila ta amsa da lafiya ƙalau. Mai martaba ya ce, "To ina da jin babu wata matsala." Girgiza kai Nabila ta ce, "Babu matsala komai." Mai martaba ya ce, "To masha Allah. Idan akwai wata matsala da karki ji komai, ki sanar da ni, kin ji?" "Insha Allah," Nabila ta amsa mai. Mai martaba ya ce, "To tashi ki je wajen mijinki, Allah ya miki albarka." Amin, Nabila ta amsa cikin ladabi, ta yi min sallama ta koma. Ɗakin Yarima Halifa ta wuce, kamar yadda ta bar shi haka ta same shi yana bacci. Ƙarasawa ta kai hannunta goshinsa. Jikinsa babu zafi, temperature ɗinsa normal, haka ya saka ta sauke ajiyar zuciya. Tun jiya da ya kwanta baccin dare har yanzu bai tashi ba, ta yi zaton ko baya jin daɗi ne. Amma da ta taɓa jikinsa ta ji babu ɗumi, sai hankalinta ya kwanta. Tsananin tausayin Yarima da take ji ya haifar mata da soyayyarsa a cikin zuciyarta. Duk da kasancewar ko waje take baya yadda ya zauna a wajen. Ko abinci ba zai ci wanda ta bashi ba sai Umma ta zo da kanta. Lullubarsa ta yi ta wuce zuwa falo, ta zauna ta natsa a tunanin wannan rashin lafiya ta Yarima. Wani lokacin za ka yi zaton Yarima yana da hankalinsa, sai dai kawai rashin magana. Ita wannan cutar tasa tana ɗaure mata kai sosai. Sama da shekaru nawa amma ciwo ya ki warkewa. Kuma ba wai ba a magani ba. Mai martaba da kansa yake shigowa ya masa abin da zai yi masa ya fita. Wani abin kuma ya bata ya ce ta yi a gidan, ko kuma ya bata addu'o'i ya ce ta yi. Wasu tana iyawa, wasu kuma bata iyawa, saboda ba wai ta yi wani karatun addini mai zurfi ba ne. Ta dai san wasu abubuwan. Tana zaune Umma ta shigo da sallama, miƙewa Nabila ta yi cikin fara'a. Tana faɗin, "Sannu da zuwa, Umma." Umma ta ce, "Yauwa, sannu Nabila, yaya mai jikin?" "Da sauƙi," Nabila ta faɗi. Juyawa ta shige dining area ta buɗe fridge ta kawo mata ruwa, ta ajiye goran da kwaf. Tsugunnawa ta yi a gaban Umma ta tsiyaya mata ruwa ta miƙa mata. Karɓa Umma ta yi ta ɗan sha kaɗan ta ajiye. Ta dubi Nabila ta ce, "Yariman yana ciki ne?" Nabila ta ce, "Eh Umma, yana ciki. Har yanzu bai tashi daga bacci ba." Gaban Umma ya faɗi ta ce, "Bai tashi ba kuma?" Nabila ta ce, "Eh." Miƙewa Umma ta ce, "Mu je na duba shi." Nabila na gaba, Umma na baya suka shiga ɗakin. Umma ta ƙarasa kusa da shi ta kai hannunta wuyansa, ta taɓa, babu ɗumi. Cikin yanayin damuwa ta ce, "To, Allah ya sa ta lafiya. Bari na je zuwa jimawa, idan ya tashi zan dawo." Umma ta tafi, bayan awa 3 ta dawo, amma bai tashi ba. Haka ta zauna ta yi ta jiran tashinsa. Bai tashi ba. Sai da daga dare yana shirin yi, ta ce wa Nabila za ta tafi. Idan da matsala ta sanar da ita ta waya, sai ta sanar da mai martaba. Sannan kuma kar ta fita daga ɗakin da yake, ta zauna a ciki ko zai tashi fata wajen. "To, insha Allah zan yi," Nabila ta faɗi cikin ladabi. Har dare yayi, Yarima bai tashi ba. Nabila ta tsaya ta zuba masa idanu. Ta jira tashinsa har ta gaji. Rabawa ta yi gefensa ta kwanta, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Sai da dare ya tsala sosai ihun Yarima ya tashi Nabila. Bi take tana rirriƙe shi amma kamar wacce take ingiza shi, ƙara ihu yake na mimmiƙewa. Wurgar da ita ya gefe ta buga kanta, hakan ya saka cikin matsanancin tsoro ta tashi ta fice a ɗakin. Hijab ta ɗauka ta yi hanyar fita. Salama mai martaba ta ji, cikin sauri ya shigo falon. Ganin sai sa Nabila ta matsa masa a hanya. Ɗakin da yake jin ƙaran nan yana ba, ya ɗauki tsawon lokaci akan Yarima yana yi masa abubuwan da suka dace kafin ya dawo daidai. A ɗakin ya zauna har aka kira sallah asubahi. Nabila tana zaune a falo, bacci ya fara doganta. Ta jimar da ƙofar mai martaba. Tashi ta zauna, mai martaba ya ce, "Abin ya lafa, za ki iya shiga." "To, Allah ya saka da alkhairi," Nabila ta faɗa ta miƙe ta yi ɗakin. Shi ko mai martaba ya fice waje don yin sallah. A tsorace Nabila ta shiga ɗakin saboda ya buga ta da yawa. Goshinta yanzu haka har ya tashi. Ganin yana bacci ya saka ta wuce zuwa ɗakinta. Sallah ta sannan ta kwanta bacci saboda baccin da bata samu ba da daddare. Ƙarfe 10 na safe Ummu ta shigo duba shi saboda jiya ta kwana da tunaninsa, da kyar ta rintsa. Bata ga kowa a falo ba, hakan ya saka ta zauna tana jiran fitowarsu. Ruma ce ta shigo ta ƙarasa wajen Umma, tana faɗin, "Umma, ke kaɗai ce a zaune? Ina Anti Nabila?" "Ina ga tana ciki," Umma ta bata amsa. Ciki ta ƙarasa ta tashe ta, sannan ta fito ta ce, "Umma tana ɗakin ta, ki ƙarasa ɗakin Yarima mana." Miƙe Umma ta ce, "To, bari na duba shi." A kwance ta same shi idansa a buɗe, da alamu ya daɗe da tashi a baccin. A ranar Umma a nan ta wuni saboda ta ji abin da ya faru jiya, gabaki ɗaya ta shiga da tausayinsa, shi ya saka ta wuni a wajensa. Sau da ta tashi da safe, ta ga jikin mahaifanta duk yayi sanyi gabaki ɗaya, kamar wanda suke tattare da wata damuwa. Bata tambaye su ba, saboda ta san da huruminta ne da sun sanar da ita. Hakan ya saka ta ci gaba da ɗawainiyarta na ranar, amma hankalinta yana kan abin da ya damu mahaifanta, ya sanya su tashin hankali haka.
Har ta je Islamiyya ta dawo, amma bata daina tunanin abin da yake damun iyayenta ba. Har abin ya so ya dame ta fiye da su ɗin ma. Da daddare Sadam ya iso ya kira ta a waya. Ya shaida mata, ta fito ta samu mama da baba suna zaune a baranda. Ta ce zan fita waje, ya zo. Baba ya ce, to dama ko ina son magana da shi. Idan kin isa ki faɗa masa kafin ya tafi ya jira ni. Za mu yi magana. Allah da saboda mata amsa, ta fita zuwa wajensa. Bayan ta fita ba da daɗewa ba, ta shaida masa cewa baba yana son magana da shi. Gaban sa da mai faɗi sosai, saboda ya san zancen ba zai wuce na turowarsa ba. Bai daɗe bai ce zai tafi, ta yi wa baba magana. Bayan baba ya fito sun gaisa, baba yake shaida masa, yi wa mahaifansa magana. Su fito a yi magana. Baba bai ɓoye masa komai ba, ya shaida masa maganar da suka yi da yayansa jiya. Gaban Sadam ya fi na kowane lokaci faɗuwa, nan da nan ya shiga damuwa sosai. Bayan sun gama, yi wa baba sallama ya tafi. Yana isa ga baki ɗaya ya kiɗi mai ya rasa yadda zai yi. Cikin rashin mafita ya kira Najib ya shaida masa. Najib ya ce, ka sanar wasu daɗi kawai. Sadam, ai yanzu dai ka kai a ce an yi maka aure yanzu. Ni ma zancen da nake maka wani watan za a je min tambaya. Idan aka samu maka aiki sai kai aurenka, za ka iya riƙe matarka. Gara ka sanarwa daɗi tun wuri, saboda ka ji yadda kai da mahaifinta. Wallahi mahaifinta ma mutumin kirki ne, banda haka da ba tuni ya ba wa ɗan ɗan uwan nasa aurenta ba. Kai dai yanzu abin da nake so da kai, ka zama jajirtacce, duk wani abin da zai je ya zo ka yi haƙuri ka jure. Shi neman aure ya gaji ƙalubale kala-kala. Sai ka yi haƙuri kafin komai zai zo maka da sauƙi. Ka jure komai da za ka gani daga wajen 'yan uwanka zuwa wajen 'yan uwanta. Sannan kuma ban baka shawarar fara samun momi da zancen ba. Ka fara samun daɗi, na san shi zai amince, ka nusar da shi har ya amince kafin nan ka bar shi da momi. Shi sai ya momi magana da kansa. Godiya da mai masa suka yi sallama, a ransa yanzu yana jin kuma menene zai je ya zo, zai jure shi akan Sawama. Jira kawai Sadam yake yi gari ya waye domin gobe gobe zai samu mahaifinsa, ba sai wani lokaci ba. Duk wani tsoro da fargaba da yake ransa ya cire su. Jira kawai yake yi gari ya waye, ya ji yaya za su kaya da mahaifinsa. Washe gari daɗi ya fita da wuri, don haka Sadam bai samu yayi magana da shi ba. Kuna rana haka Sadam ya yi shi jikinsa ga baki ɗaya babu kwari. Har momi sai da ta fahimci hakan, amma bata tanka masa ba, saboda ta ce duk ranar da abin da yake damun sa ya tsamari, ta ji. Tunda ya faɗa mata abin bai dame shi ba ne. Daga ƙarshe wannan rana a gidansa Najib ya yi sa. Najib ya ci gaba da bashi shawarwarin yadda zai bullo al'amarin, da yadda zai yi wa daɗi magana ya ɗauki maganarsa da muhimmanci. Sai dare ya dawo, yana son ganin Sawama amma bai samu ya je ba. Saboda ya fi so har sai ran da yi wa daɗi magana, daɗi ya amince to tukunna zai je wajenta da ƙwarin gwiwa. Sadam bai samu ya zauna da mahaifinsa ya yi magana da shi ba, saboda da wuri yake fita aiki, sannan kuma ya dawo da daddare. Don haka ya yanke shawarar cewa zai bari a weekend ya same shi da zancen. Sannan kuma har wannan lokacin bai ƙara komawa wajen Sawama ba, amma kullum suna waya akai-akai. Duk inda yake son ganin ta haka ya haƙura. Ranar Friday aka yi wani da faɗuwar gaba, saboda washe gari yake sa ran yi wa daɗi magana, saboda ya gaji da wuni da kwana da taraddadi a cikin ransa. Bacci kaɗan Sadam ya yi, ranar gani yake kamar safiya ba za ta yi ba, saboda yadda ya kaguye wa mahaifinsa magana. Tun da ya ji wani daga cikin 'yan uwan baba sun fito neman aurenta, ya gigita. Da zulumi yake kwana a ransa, zuciyarsa ba za ta iya jure rashin Sawama ba. Sai bayan ya yi sallah asubahi sannan bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Bai farka ba sai wajen ƙarfe 10 na safiya ya tashi. Toilet ya wuce ya brush ya wanka, ya fito ya sanya kaya, ya fita zuwa falo. Kannansa ya samu a falo suna zaune. Hassana ta ce, "Yaya Sadam, breakfast ɗin yana nan dining, mommy ta ce idan ka fito a gaya maka." To, ya faɗa, sannan ya wuce dining. Bai wani tsaya cin abincin sosai ba, saboda yadda hankalinsa duk baya jikinsa. Ɗakin daɗi ya wuce kai tsaye. Bayan ya yi sallama ya tsaya a bakin ƙofa. Mummy da ke ciki ta ce, "Shigo mana Sadam." To, Sadam ya amsa sannan ya sanya kansa ciki. A kishin gida ya sami daɗi yayin da mummy take gefensa. Ga dukkan alamu taɗi take yi masa. Kuma yana jin daɗin daɗin ta yadda annuri ya nuna a fuskarsa. Ƙarasawa Sadam ya ɗan kusa da su ya zauna akan gwiwoyinsa. "Ina kwana daɗi?" ya faɗa yana kallon mahaifinsa. Dadi ya amsa fuskarsa a sake cike da annashuwa ya ce, "Lafiya kalau," Sadam ya amsa. Sannan ya ce, "Mummy ina kwana?" "Lafiya son, har ka tashi?" "Eh mummy, na tashi." Shiru Sadam ya zauna yayi, ya rasa ta yadda zai furta zancen da yake bakinsa. Dadi ya tashi ya zauna ganin Sadam a zaune. Ya san magana yake tattare da shi. "Lafiya Sadam, na ga kamar kana son yin wata magana. Kuma ka yi shiru, kaka ji komai, faɗi kawai." Kallon mummy ya ce, "Mummy, dan Allah za mu yi magana da daɗi." Zaro ido mummy ta ce, "Me kake nufi kenan?" Sun da kai Sadam ya ce, "Da daɗi kaɗai nake son yin magana." Da mamaki mummy ke kallon Sadam, wato har akwai maganar da zai yi da dadinsa ba tare da ita ba?
Murmushi Daddy ya ce, "To Mummy. Dan ba ni waje za mu yi magana da son ɗinki." Daddy ya yi magana cikin zolaya. Taɓi baki Mummy ta miƙe tana faɗin, "Tunda ba a gayyata mu a cikin zancen, ai ko ba a faɗa ba za mu tafi." Mummy ta yi waje, Sadam ya bi ta da kallo. Ta fita da kusan mintuna 2, amma Sadam bai ce komai ba. Daddy ya ce, "Sadam, kai nake sauraro." Waiwaya Sadam ya yi kalli ƙofa, sai yake ganin kamar Mummy ba ta tafi ba. Miƙewa ya je ya leƙa ƙofar, ganin ba ta wajen ya sanya ya ja ƙofa, ya sanya mata ki, ya dawo kusa da Daddy ya zauna. Shi dai Daddy kawai ya tsaya yana kallon ikon Allah. Bai san wace magana ba ce haka da har sai an kulle ƙofa kafin a yi ta. Zauna Sadam ya tafi da Daddy ya ce, "Daddy, dan Allah wata alfarma nake nema a wajenka. Daddy, ka taimaka ka tausaya min, ka dubi wannan zancen da zan yi maka da kyakkyawan tunaninka. Daddy, ka duba zancen nan da muhimmanci, kamar yadda kowane lokaci kake ɗaukar al'amurana da muhimmanci." Murmusawa Daddy ya ce, "Insha Allah zan yi wa lamarin kyakkyawar fahimta, Sadam. Kai dai yanzu kar ka ji komai, faɗa min wace magana ce." Ni dai Daddy, dan Allah ka yi min alƙawarin ba za ka ƙi zancen da na zo maka da shi ba. Girgiza kai Daddy ya ce, "Ba zan yi maka alƙawari ba Sadam, saboda ban san zancen ba. Amma na yi alƙawari zan iya ƙoƙari na ne wa zancen kyakkyawar fahimta, inda ba zan cutar da kai ba. Yanzu ina jin ka, faɗa min abin da yake tafe da kai, gaba wannan noke-noken." Daddy, dan Allah ka yi min aure, wallahi aure nake so. Ya faɗi zancen da sauri kamar wanda zai sanya kuka. Daddy bai san lokacin da ya fara dariya ba, ya ce, "Aure kake so, Sadam?" Sun da kai Sadam ya ce, "Eh." Jije kai Daddy ya ce, "Sai yanzu na fahimci dalilin da ya saka baka son muminka da zancen. Amma Sadam, ka san da za a kai da muminka akan wannan zancen ko? Har yanzu kallon ƙaramin yaro da ke maka wanda bai isa aure ba." "Na sani," Sadam ya ce. Sannan ya dora da faɗin, "Sanin hakan ya saka na same ka Daddy, saboda kai ka fi kowa fahimta ta. Kuma na san idan haka amince za ka iya shawo min kan mummy." Nisawa Daddy ya ce, "Har inda ta wajena ne ban da matsala, Sadam. Saboda ko ni lokacin da na auren mamanka ban kai age ɗinka ba. Kuma na riƙe ta mun zauna lafiya in ban da ɗan abin da ba za a rasa ba. Ba za ta ce maka ga wani mummunan abin da na yi mata ba. Amma ina so ka sani, na auri mamanka tana so na ina son ta. Yanzu kai akwai wacce kake so ne har kake son aurenta?" Gida kai Sadam ya ce, "Eh Daddy." Nisawa Daddy ya ce, "Na farko Sadam, kai ba aiki gare ka ba. Mamanka ba so take yi ba. Kana ganin a haka zaka samu farin ciki da kake so?" Nan da nan idan Sadam ya ci ciko ya ce, "Daddy, dan Allah ka taimaka. Wallahi yarinyar nan tun bata kai haka ba na fara zuwa wajenta. Babanta ya hana ta kula kowa, hatta da ayan yan uwansa sun nuna suna santa. Babanta ya hana saboda yana so ya zama mutumin kirki mai cika maganarsa. Daddy, dan Allah kar ka ce a'a, zan zama mai yaudari. Ba za su ɗauke ni mutum mai gaskiya ba ko kaɗan. Mutunci na zai zube a idanuwansu. Ni ma kaina cikin zuciyata zan zama mai kallon kaina a matsayin maci amana. Daddy, ina faɗa maka haka ne saboda na san zaka fahimce ni, kuma a halin yanzu babu amfanin ɓoye maka komai." Jijjiga kai Daddy ya ce, "Naji, amma me saka a baya ka ɓoye min?" "Saboda ina tsoron yadda Mummy za ta ɗauki zancen," Sadam ya faɗi. "To Sadam, ni dai yanzu ba zan ce komai ba, sai dai Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Zan yi ƙoƙari har na ga na cika maka burinka. Amma ka sani kada ka saka hope a kaina da yawa, ka ɗauki al'amuranka ka miƙa wa Ubangiji, shine zai maka maganin komai ba ni ba. Tashi ka je, idan zaka wuce ka ce wa mamanka ina son magana da ita, sai na ji ta bakinta, saboda tana da haƙƙi akan ka, ba zan taɓa yi maka aure ba tare da amincewarta ba." Sau ma kwana 2 tana son ganin Sadam, amma babu yadda ta iya, haka ta hakura ba tare ta nuna masa tana son ganin sa ba, saboda ta san idan shi yana son ganin ta san tabbas zai zo. Haka baba ya lura da yadda Sadam ya ɗauke kafarsa a gidan, amma bai sanya abin a ransa ba balle ya dame shi. Suna zaune baba ya kira Sawoma. Bayan ta zo baba yake tambayar ta ko Sadam yana zuwa. Kwana 2 baya zuwa, Sawoma ta bashi amsa. Jije kai baba ya ce, "To shikenan, ba mu san me yake nufi ba, amma Allah ya zabar mana mafi alkhairi." Cikin rashin fahimta Sawoma ta kalli baba, sai kuma ta sunkuyar da kanta. Mama ta ce, "Ba dai tunda kuka yi maganan nan ba shine bai dawo ba?" Baba ya ce, "Eh shine, amma ba mu san me yake nufi ba. Zai iya kasancewa wani abin ya tsare shi mai muhimmanci, don haka za mu jira na wani lokaci mu gani." Shi ya saka ban yi gaggawa bawa yayin Zakara amsa ba, saboda gudun haka. Gaban sama ma sai faɗuwa yake yi, don haka ta tashi ta wuce ɗaki. Tana shiga ta ji wani gumi yana tsatsafo mata. Wanda zance babu suka yi da Sadam kenan, har ya sanya shi ya daina zuwa wajenta. Gaban ta ya ci gaba da faɗuwa. Ga zancensa da yana cewa shi ya saka bai bawa yayi Zakara amsa ba. Me hakan yake nufi kenan? Menene haɗin neman aurenta da Sadam da yayi Zakara kuma? Tambayoyi ne da yawa fal a cikin ranta, amma ba ta da wanda zai bata amsa. Don haka ta yanke shawara idan sun yi waya da Sadam za ta tambaye shi. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana.
Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 13. Ku ci gaba kasancewa ta Tsakar Gida, ku tula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.